Ka danna wannan bidiyo ne domin ka ji labarin wato me yake faruwa tsakanin manoma da kuma makiyaya, wato masu kiwo. Ka zo daidai inda za a baka irin abubuwan da suke faruwa yanzu a Nijar ɗin kenan. Inda aka kammala bikin wato Fasfa Zeb, wato karo na uku a Tanout kenan. Wannan yau ne aka yi shi, an kammala bikin zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya Fesfazab karo na uku a wato Tahiya. Wannan an gudanar da shi ne wato a Zandar. Wannan shine kamar yadda kuke gani yadda mutane suka halarci wannan waje, yadda ake yin jawabi saboda haɗin kai, inda aka gudanar da wasannin wato al'adu domin ƙarfafa haɗin kai. Sannan kuma aka zo aka haɗa gasar ta haɗa da tseren dawakai da raƙuma da kuma kokawa. Wato Ibrahim Hassan ya lashe wato tseren dawakai, yayin da Tahiru Illo ya yi nasara a tseren raƙuma. Da kokawa kuma wato Sitau Ibrahim ne ya zama zakaran gwajin dafi a wannan lokaci. Lalle wannan abu shi yasa muke gaya muku like ɗin ku shi zai sa bidiyon nan yayi nisa. In dai kuna kishin Nijar, dai kuna son Nijar da gaske, to ya kamata wannan bidiyo ku danna masa like, saboda abubuwa ne muke faɗa na tarihi, kuma abubuwa ne muke faɗa na wato abubuwan da suke faruwa. Wato gwamnatin Nijar ta rawaito cewa an yi taron ne inda aka tattauna tsakanin makiyaya da manoma tare da shugabanni da kuma jami'an tsaro domin inganta zaman lafiya da fahimtar juna. Wato ministan noma da kiwo ya yaba yadda aka shirya wannan biki kuma aka haɗa kan jama'a, yana mai jaddada muhimmancin zaman lafiya da haɗin kai. An sanar da cewa za a gudanar da bikin ne gaba a garin Taskar, wato za a sake yin wani sabon biki a garin Taskar domin ci gaba da waɗannan yunƙuri na zaman lafiya tsakanin manoma ɗin da makiyaya ɗin a faɗin jihar Zandar. To kaga a wannan lokacin an yi shi, to kuma za a je su kuma a ɓangaren su ma kuma makiyaya su ma a je su ma a yi musu dande, a ba wa kowa damarsa. Lallai wannan abu ba ƙaramin abu Nijar take yi ba domin ta ga ta haɗa kan jama'arta, babu wani ai ta baranta kai da dai sauransu. Wannan abu ne sosai wanda ya kamata duk wanda yake kishin Nijar kuma zai so me yake faruwa a Nijar ɗin, saboda idan babu haɗin kai shine ake samun ta'addanci da sauransu, kuma Turawan nan suke samun galaba a kanmu. Allah ya sa mu dace, amin.